Idan aikin zuciya ya gushe, ma itiqadi sirki, da ƙudurta cewa ya gaskata amma bai aiki ba, a nan to mai matsayinsa? Mutum ya ce ya yadda Allah shine abin bauta, amma kuma bai dai bauta mishi ba, mai matsayinsa wannan? Kaga wannan mutum ai ya sa mutane a rudu kenan ai ko? Ya yadda Allah ya cancanci a bauta mishi, amma kuma zai bauta mishi ba. To nan sai zama kacici kacici kenan. Malai ce fa Ahlus sunna, su Ahlus sunna mujmi'una ala zawalil imani kullihi bi zawali.
Na'am.
Ahlus sunna a gurin su wannan ba musulmi ba ne, musul imani ya gushe. Kace Allah ya cancanta a bauta mishi, kuma ba za ka bauta mishi ba, kai wannan ba musulmi ba ne. To kaga waɗansu wanda ba Ahlus sunna ba, ta yiwu akwai wanda suke da fahimtar in dai ya yarda ko bai bauta ma Allah ba shi musulmi ne. Ba za a rasa masu faɗin haka ba. Amma a wajen Ahlus sunna ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Yanzu mutumin da ya ce baya sallah, shi musulmi ya yarda da sallah amma ba zai yi ba. Eh? Musulmin kirki ne? Kaga ba musulmin kirki ba ne. Saboda an ka yarda sai ka aikata. In ka yarda sai ka aikata. Abu guda ukun nan sai an same su. Idan zuciya ta yarda, to a ji harshe yana furtawa, a ga gangan jiki kuma yana aikatawa. To wannan shine yadda na gaskiya. Shine yadda na gaskiya. To idan zuciya bata yadda ba, to shi ne aka ce ko da mutum ya furta da harshe, ya aikata aikace, ba za su yi amfani ba. Za mu zo nan gaban mu ji su dalla-dalla insha Allah. Allah ya ce wa annahu la yanfa'u tasdiqu ma'a intifa'i amalil qalbi. Gaskiya don mutum ya gaskata ya ce gaskiya ne, addinin musulunci gaskiya ne, amma baya sallah, baya azumi, akwai amfani? Ba amfani, ba amfani. Ma intifa'i amalil qalbi, aikin da zuciya ya kamata ta yi bai yi ba, amma kuma ya gaskata ya ce gaskiya ne. Kaga wannan akwai tuƙa da warwara. Idza ja'aka almunafiquna qalu me innaka la rasulullahi, eh, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ko wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Haka suka ce annabi gaskiya ne, amma a me? A baki, amma zuciya bata yarda ba. Allah ya ce shi idan ma ku ba ku yarda ba, shi da ya aiko shi ya san annabi gaskiya ne, kuma Allah ya san munafukai ƙarya suke, baki ne kawai faɗa, zuciya bata yarda ba. Haka ashe dan zuciya bata yarda ba, ba amfani don baki ya furta. Kuma munafukai suna sallah, ana sallah da su, amma sallah tana da amfani? Ba ta da amfani, tunda zuciya bata yarda ba. Allah tsare mana imani.
Amin.
Malaki cewa wa huwa mahabbatuhu wa inqiyaduhu, ya ce wannan shi ke nuna wato soyayyar Allah subhanahu wata'ala da kuma wato zagewa ko zabura wajen bauta ma Allah. Yaddan da zuciya ta yi, ita take ingiza ka akan ka so Allah kuma ka bauta mishi. Yace amma wanda ba haka ba, kun ga bai masa amfani ba. Kama lam yanfa'u iblis, kama lam yanfa iblis, kamar yadda iblis bai wato abin da su bai musu amfani ba, imaninsa bai masa amfani ba. Iblis kun ga ya yarda da Allah, ya san Allah ne halicce shi, amma tunda Allah ba shi umarni ya bauta ma Allah, ya yi biyayya ga abin da Allah ya ce, kaga aba wastakbara, sai ya ƙi, ya yi girman kai. Inda ya yi girman kai, ya nuna kenan bai da imani, imaninsa bai masa amfani ba. Da imaninsa masa amfani, da ba zai ma Allah jayayya ba. Wa fir'auna, haka fir'auna shi ma imaninsa bai masa amfani ba. Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Ko kaga bata masa amfani ba, tunda bai imanin ba. Wannan wuya kawai ya gani ya furta kalmar imani, ya ce shi ma ya yi imani. Ka gani ba ta yi amfani ba, saboda babu a zuci. Kuna ganewa? Ba a zuciyar imanin ba, a furta kawai a baki. Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila. Kaga ba imani ne na gaskiya ba, shi yasa ba a karɓi imaninsa ba, don ba da gaske yake ba. Kawai ya ga haza ne kawai, wahala ya gani. Da shi wa qaumahu, da mutanensa, wal Yahuda wal mushrikina, da Yahudawa kuma suna furta kalmar imani, amma ba su yi imani ba. Haka kuma su almushrikuna, mutanen Makka, kafuran Larabawa, inda Allah maɗaukaki subhanahu wataala yake faɗa game da Yahudu, ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu. Sun san shi ɗin ne yanda suka san ɗansu na cikinsu, haka suka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne na ƙarshen zamani, don sun karanta a cikin littattafansu, a cikin Attaura. Shi yasa ma suka hijira suka dawo Makka da Madina suka zauna suna jiran a aiko shi. Su tsammanin su za a aiko shi ne daga cikin Yahudawa. Bari su zo Makka su zauna, tunda an ce za a haife shi a Makka, ya yi rayuwarsa a Madina, to bari su zo su zauna su haifi 'ya'ya don su zama a cikinsu aka aiko shi. Kuna ganewa? Saboda duk annabawan da ake aikowa a cikinsu ake aikowa. Su ba su taɓa tsammanin za a aiko annabi Balarabe ba, ba su taɓa tsammani ba, saboda su a gurinsu Balarabe ɗan ƙauye ne, Allah ba zai aiko ɗan ƙauye ba. To bari su zo Makka su haihu, su je wasu su je Madina su haihu, Tunda yanzu Allah ya ce a Makka da Madina zai aiko.